Masha Allah, a yanzu haka dai shugaba, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya sauko da kiraye-kirayen waya da kuma amfani da data da ake yi a sakamakon farashin data da kuma farashin kati ya yi matuƙar ƙaruwa. Hakan ya yi sanadiyyar mutane da dama sun daina amfani da data da kuma wajen kiran waya. A yanzu haka dai za ku ji rahoton sauko da wannan farashi da ya ƙaru. A yanzu idan kuna bibiye da mu, za ku ji jawabin shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, akan wannan kiraye-kirayen waya da kuma amfani da data a yanzu haka. To mai sauraro, gashi nan ka saurara a yanzu haka.
Gwamnatin Najeriya ta cire harajin kiran waya da kuma na data kwata-kwata, wanda ake sanya hakan zai samar da sauƙi a wannan bangarori. Ta cikin wata sanarwa da ta fita daga hukumar sadarwa a Najeriya, wato Nigerian Communication Commission, NCC, wanda Dr. Aminu Maida na hukumar ya tabbatarwa da manema labarai a jiya Talata 19 ga watan Agusta nan na shekarar 2025 a birnin tarayyan Abuja. A taron da ya gudanar na manema labarai, ya tabbatar da cewar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ayyana cire wannan haraji da kaso 5, wanda yake nufin an cire shi kwata-kwata kenan. Kuma ya tabbatar da cewar hakan zai samar da sauƙi a fannin kiran waya da kuma yin amfani da data ga al'ummar Najeriya. Kazalika ya kara da bayyana cewar shugaban kasa ya ɗauki wannan matakin ne domin rage wa dubban miliyoyin al'ummar Najeriya nauyi da wahalhalun kashe kuɗi a wannan bangarori na kiran waya da kuma yin amfani da data. Ya kara da cewar daman tun a shekarun baya an dakatar da wancan tsari, yanzu haka kuma gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cire shi kwata-kwata a cikin haraji. Kuma wannan yana cikin sauyi da tsare-tsaren da gwamnatin Najeriya take samarwa na dokoki da karɓar haraji a Najeriya. To amma kalmar da al'ummar Najeriya ke ci gaba da jefawa alamar tambaya zuwa yanzu shine, Maida ya bayyana manema labarai cewar an dakatar da wannan tsari tun a shekarun baya, ma'ana dai baya aiki, yanzu kuma gwamnatin Najeriya ta cire shi gabaki ɗaya. Da ake ta jefa alamar tambayar cewar to hakan yana nufin za a ga wani sabon sauƙi kenan a ɓangaren kiran waya da amfani da data? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
To jama'a, kun ji dai irin abubuwan da ake wakana a cikin wannan ƙayataccen labari mai daɗi a kodayaushe, musamman ma dai a wajen mutane na Najeriya wanda muke amfani da data da kuma kiran waya. Babu shakka sauƙi ya samu, musamman ma kiran dai waya da kuma musamman na data. To masu sauraro, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.